Salamu alaikum jama'a, kun gani na fito yau raina a ɓaci, raina a ɓaci yau na fito nake yin wannan bidiyon. A bidiyo na na farko na yi magana akan yadda ake cin mutuncin mutanen Arewa a kudu, wasu har suna zagi na. To jama'a, ku duba wa'annan bayan Allah, saboda kawai sun je jihar Kudu, direbobi ne suna ɗaukar kayan kamfani, suna ɗaukar kayan kamfani suna kaiwa kudu. Haka kawai saboda suna 'yan Arewa. Wai me yasa mutanen kudu suka tsani mutanen Arewa ne? Akan me? Akan me su 'yan mutanen Arewa wai su ba mutane ba ne? Eh? Mutanen Arewa su ba mutane ba ne da za a dinga mana wannan cin kashin? Ba za mu yadda ba fa, wallahi ba za mu bari ba. Ka duba wannan kaya suka ɗauka, bari na sa muku bidiyon ku gani. Kaya suka ɗauka suna kaiwa kudu, ku duba yadda suka yi wa motarsu, sun kada motar, kayan ɗiba kawai suke yi. Ga bidiyon ku gani.
Jama'a, dan Allah ku duba, ku duba irin asara da mutanen nan suke jawo mana. Muna yau da arziki da dukiya ta cikin mutunci. Ka duba gani, motar kamfani, motar kamfani fa, duk suna cikin labin nan fa. Jama'a, dan girman Allah ku dinga sharing din wannan abubuwan saboda manyan mu su dinga ganin mutanen abin da suke mana. Muna ko shigowa cikin nan nasu da muke mugun jihadi ne, saboda 'ya'yan karnuka ne, 'ya'yan yayyun su. Ku duba gani, sun zo sun kama da mutane mota, mota ba ma ta ɗan kasuwa ba, ta kamfani ma wanda ba ruwansu da kowa. Saboda Allah ku duba ku gani, inda Allah taimake mu ma an fita ba wanda ya rasa rai ba, ko kurji ne babu. Amma dan Allah ku duba inda suka je asara. Kuma wallahi muna nan mun kulla hanya cif, mun kulla hanya daga nan har Mahadi ya bayyana dan durin uwarsu. Muna nan mun kulla hanya, a kulle mu a banza can muka yi sati ɗaya, balle a nan wuraren. Muna nan anan duk sai mun san me ya faru dan uwarsu, me dalili. Ko nan ba Najeriya bane, in nan ba Najeriya bane sai a ga mana ko mu ba 'yan Najeriya bane. Nan din Najeriya ne fa.
Jama'a, ku ji fa, ku ga dan Allah wannan cin mutunci. Because suna 'yan Arewa. Akan menene? In ba ku buƙatar mu ba a iya raba ƙasan ne? Eh, wace tsiye ce a kudun ko wani tsiyen ne, wani jin daɗi muke nasu ba a raba ƙasar kawai, kowa ya kama raban shi. Amma wannan tsanar da ake yi mana ta yi yawa. Don haka har gobe ina kira ga matasa 'yan uwana mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu dinga magana kan irin wannan abin. Wannan cin mutuncin da ake mana ya yi yawa, mu dinga magana. Ba zai yiwu ba mu zanna a haka nan mu rayu a haka ana tsanar mu. Mu mu yi magana a ƙi sauraron mu, sannan manyanmu su ma su yi magana a ƙi sauraron su. A kan menene? Eh? Su sarkin musulmi su wane ne manyan ƙasar nan sun yi magana a kan wannan kashe mutanen da ake yi, ba a saurare su ba. Sannan a majalisa idan manyanmu wanda muka tura sanatoci sun fito sun yi magana, ba za a saurare su ba, sai ma a cire su a mukamansu. Eh? To gaskiya ba za mu bari ba. Ina kira ga duk wani matasa ɗan Arewa mai kishin Arewa ya fito, mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwata mu dinga magana akan irin waɗannan abubuwan. Assalamu alaikum, ni ne naku Abdul Celebrity.